Amma haƙiƙar ibada shine mai yin ta. Shi yayi sallah, shi yayi azumi, shi yayi aikin haji. Yace to duk yanda kuka ga nayi ɗin nan, to haka za ku yi. Ku zu anni manasikakum. Kowa ya kalli yanda zan yi. Kuma da zarar abinda duk ya ga dama yau na sama ya koma ƙasa ko na ƙasa ya koma sama, manzo Allah ya ga dama shikenan. Da za a yi aikin haji ya ce to gobe ranar da za a fita Mina, ya ce to gobe 8 ga wata abinda za mu yi, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu fara kaza, za mu fara kaza. 9 ga wata za mu yi kaza, za mu yi kaza, abu kaza za a fara. Duk ya karanta musu. Amma bayan an sako daga Arfa suka same shi duk sun manta yadda ya jero. Wani sai ya faro daga ƙasa ya yi sama, wani daga tsakiya ya yi ƙasa ya yi sama. Kowa ya zo sai ce ya Rasulullahi ni na manta sai da na yi kaza, sai ce babu laifi an karɓa haka. Ni kuma ya Rasulullahi sai da na fara kaza na yi kaza, ce babu laifi an karɓa haka. To ni ya Rasulullahi manta ne kaza ma san ban yi ba, ce babu laifi an karɓa haka. Suka ce kai rannan da muka fahimta ko me muka faɗa sai ce an karɓa haka. Kai tsaye baya cewa bari in tambaya ko bari wahayi ya zo, a shi ne mai karɓa kuma shi ne mai ijaza. Sallallahu alaihi wa sallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in dai za ku bi shi to kun shirya. Da zarar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ga yanda za a yi, to in dai ka ji wani ɗar a zuciyarka to da sauranka. Lokacin da manzo Allah ya raba ganimar Hunainu, ya yi imtihani a ciki, wani an ba shi raƙumi 300, wani an ba shi 200, wani an ba shi raƙumi 100, wani kuma an ba shi akuya 10, kuma duk tare aka yaƙin nan. Kuma ƙarin imtihani, mafi yawancin wanda suka samu kaso mai gwaɓi duk mutanen Makka ne. Wanda aka ba akuya 10, akuya 20, akuya 5 duk mutanen Madina ne. To sai tsegumi ya ɗan fara kewayawa, anya kuwa ba 'yan uwansa ya zaɓa da harkar nan ba? A ce mun zo mun yaƙi tare da mutane, wani a bashi raƙumi 100, wani a bashi akuya 10. Sai Sa'ad bin Mu'az shugabansu sai zo ce ya Rasulullahi, rabon nan da kai fa ya jawo tsegumi a cikin mutane. Ka ya ce me ya faru in ji manzo Allah? Sai ce ya Rasulullahi, ka fifita wasu akan wasu, su kuma waɗanda ka ba kaɗan ɗin nan su ma mu'mine ne. Sai manzo Allah ya ce musulmai dai. Sai Sa'ad ya ce wallahi mu'mine ne ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce musulmai dai Sa'adu. Sa'ad bai san me ake nufi ba. Shi abin da yake nufi da abin da manzo Allah yake nufi ba. Ya ce ya Rasulullahi wallahi mu'mine ne. Sai manzo Allah ya ce Sa'adu, duk wanda zan yi hukunci ya ji ɗar a zuciyarsa to ba mu'mini ba ne. Ya ce a to na gane. Ya ce na gane. Ya ce to wallahi wannan ya je jawo tsegumi. Manzo Allah ya ce to in haka ne je ka ka tara mun mutane. Ya ce to kai a wani ɓangare kake? Kana ɓangaren masu tsegumin ko kai? Ya ce to ya Rasulullahi mutum ya iya rabuwa da mutanensa. Ya ce ina ni ma ban gane ba. A ba wani 100, a ba wani 10. Ya ce ni ma ban gane. Ya ce to je ka tara mun masu tsegumin. Aka tara su, manzo Allah ya zo ce me ya same ku? Na samu labarin tsegumin da kuke akan rabon da ne. Yanzu ba za ku gode wa Allah da ya shirye ku da ni ba? Kuna mushrikai, yanzu kuka zama musulmai saboda ni. Ba za ku gode wa Allah ba da ya haɗa kan kuka zama ƴan uwa? Da faɗa kuke a tsakaninku, amma zuwa na ya sa kuka haɗu. Yanzu ba za ku gode wa Allah da ni ba? Da ba wanda ya san ku a duniya, yanzu Allah ya ɗaukaka ku. Suka shiru. Mazala sai tausaya musu. Ka san mutanen Madina matsayinsu a wajen mazala. Sai mazala ya ce ya ina magana ba kwa bani amsa. Suka ce amsan me zan baka? Ya ce kuna da abun faɗa kuma. Me za mu ce ya Rasulullah? Ku gaya mun ku ce da ba a koro ka ba mu muka karɓe ka, da ba a ƙiyarda da kai ba mu muka yarda da kai.